Abun mamaki, abun tausayi, abun baƙin ciki, abun haushi, wannan wani ɗan siyasa ne ya yi mafarki tare da Ibrahim Inyas, wai Ibrahim Inyas ya umurce shi ya ɗauki buhun taki guda 5 ya ba wa yaronsa ko kuma ya ba wa mai bautansa Anisi, wanda wannan Anisin ya shahara a social media wajen maganganu na jahilci da hauka da kafirci, wanda hatta daga cikin 'yan Tijjaniya suna barranta kansa da abubuwa da yake yi. Akwai wani lokaci da na ga bidiyonsa yake cewa idan ka mutu ka ce Shehu Ibrahim a kabari ba za a ma komai ba, a lahira ka ce Shehu Ibrahim he aljanna. To yayi maganganun da suka fi haka wato ainihin muni. Kai tsaye dai aƙidansa shine yana allantar da wannan Shehu Ibrahim ɗin, kaga baya da alaƙa da addinin Musulunci. Amma yau wannan ɗan siyasa ya yi mafarki kawai wai ya ga Shehu Ibrahim ya ce masa ya ɗauki buhun taki 5 ya ba wa Anisi, har yake ayyana cewa da shi ma yana zagin Anisi, yana ganin abubuwan da Anisi yake yi ba daidai ba ne, ya saɓawa wato ainihin addinin Musulunci kai tsaye. Amma wai mafarkin da ya yi, to tsakanin da Allah kun ga dai yanda Anisin ya zo har gidansa ya karɓi waɗannan buhunan taki ya yi gaba da shi. To fa an ci abinci yau. To jama'a, tsakani da Allah, wannan bawan Allah kai tsaye ba za mu musanta wannan mafarkin da ya yi ba cewa ya ga Shehu Ibrahim Inyass, amma ya sani wannan mafarkin da ya yi da ma waɗanda suke mafarki sai a sun ga Allah a zahiri, a sun ga wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu a zahiri, a ya kaza, duk shaiɗanu suke kalla, duka shaiɗan suke kalla, shaiɗan ne, shaiɗan ne, shaiɗan ne. Saboda haka irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, tsakani da Allah babu abin da yake kai mutum zuwa ga waɗannan hanyoyi ko irin wannan ɓata kaman jahilci. Jahilci ne da gurɓacewan aƙida take sa mutum ya yi imani da irin waɗannan abubuwa. Yawan aka ce duk mafarkin da ka yi, abin da ka gani a cikin mafarkin shi ne za a yi, shi za ka zo ka aikata a zahiri. Kai, akwai mafarkin da za ka ga fa ka kashe ɗan uwanka ko ka kashe iyayenka ko ka kashe makusantanka ko kuma ka yi wani abin da yake mummuna. To wannan yake nuni da in ka farka ka zo zahiri ka aikata abin da ka gani a cikin wannan mafarkin. Mafarki ba gaskiya ba ne, mummunan mafarki. Wannan mummunan mafarki yayi jama'a. Sai dai mu fatan Allah Ubangiji ta'ala ya shiryar da su gabaki ɗaya, ya wato ainihin sa su fahimci abubuwan da suke. Ga cikakken bidiyon nan insha Allahu zan sanya mana mu saurara.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ake gani, wannan taki ne da ne mafarki da shi Ibrahim na Anisi ya ce in tafi in je in nemi wani wai shi Anisi a rogon bashi taki. A cikin bayanan kuma ya wata kalma ta Larabci ban gane ba, dai a cikin bayanan na ji kamar an ce guda 5. To saboda haka na ta bincikawa ya san shi Anisi, dan ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san a ina yake. Amma shi Ibrahim na Anisi ya ce in je in bashi taki. Don haka na cika wannan umarni, na bi ta hanyar abokan arziki suka nemo min shi Anisi. To jiya ba dan ma shi Anisi ya yi min afuwa ya ce in yi haƙuri da safe zai zo ba, da a daren nan zan karɓi wannan umarni in tafi in je in cika shi, domin ban sanya aka ba, ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba, ban san waye shi ba. In na gan shi ma a social media zagin sa nake, in ta tsine masa. Don haka ina neman gafara shi Anisi. Eh, zagin da nake kai da maganganu wataƙila wani abu ne aka nuna mun gane kuskure nake da nake zagin. Don haka ga taki guda 5 shi Ibrahim ya mun umarni baka, kuma gashi nan na bayar, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan uwa, kamar yadda kuka ji Honorable ya faɗa da bakinsa, wallahi kamar yadda ya faɗa muku ban san sa ba, ban taɓa ganin sa ba. Ni hasali ma tunda harkar siyasa bai dame ni ba, ni ban ma taɓa jin sunan sa ba. Sai na ga wani dan uwa mai albarka a Kano ya kira ni, sai tura min nan ba, sai ce yana son magana da kai. To sai na kira shi, sai ce mun shine wani da yake wurin ma da nake da jama'a, kowa ce ah ya san shi, babban mutum ne, shine kaza, ya riƙe matsayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a wurin. Na ce to ranka da ina jin ka. Sai ce yayi mafarki da Shehu Ibrahim, ga abin da ya faru, kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakin sa. Yace yanzu zai taso ya zo har Rogo da kansa ya cika wannan alƙawari na Shehu Ibrahim. Kuma a lokacin ƙarfe 10 na dare ta wuce. Yace yanzu nan zai zo da kanshi, yanzu ma zai kamo hanya. Nace a ayi afuwa zuwa gobe. Yace ina ba zai iya afuwa ba, yau ɗin nan zai zo ya kawo. Nace ayi afuwa zuwa gobe, ni zan zo da kaina.
Mu zo a karɓi takin nan a gaban miliyoyin jama'a domin a nuna wa duniya, domin su taya ni gode masa, kuma mutane su gane cewa Shehu Ibrahim ba mutumin banza bane kamar yadda suke kaddarawa. To gashi dai kun ji da bakin sa. Wannan shine Honorable Baffa Abba Ƙofar Dan Agundi, Honorable Baffa Babba Ƙofar Dan Agundi. Na san da yawa sun san shi kamar yadda suka sani ko fiye da yadda ma suka sani. Wannan shine da bakin su kuka ji yayi bayani. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Masha Allah. Eh.